Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, da inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Zaran Baba, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Zainab Y. Hussein, wadda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ci akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce, Zara kamar ta wuce tunda tana gab da ƙofar falon da zai sada ta da na Ummi, amma ko me ta tuna sai ta ce, "I'm sorry, na ɗan gaji ne, amma mu je." "No, bar shi tunda ba kya jin daɗi, idan kika yi relief sai a yi." Ƙoƙarin tafiya yake, zuciyarta ta ce, Zara mai kyau ne fa, kuma shi da kullum burinsa ya miki abin da zai sa ki farin ciki shine zaki masa haka. Hayati, Hayati, juyowa yi, Zara yaya dai, ko abu zaki ɗauko? Yana magana fuskarsa a sake kamar ba wani abu. Mu je, yana magana zai, mu je, magana zai yi, bakinsa ta rufe ta ja hannunsa, a haka suka tafi. Bai yi jan aji ba, haka suka lula duniyar ma'aurata. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Yau gidan daga ita sai Bintu da wasu cousin sisters na mai kyau, Hanan da Hanadi, twins ne, hira ake ta sha, kowa na ba da labarin garinsu da abin da suke, tunda su a Oman suke ba a Dubai ba. Ita Zara ta ce mu manoma, mu noma shine sana'ar garinmu, sai karatu sosai da muke. Pics ta nuna musu da yadda shukoki suke kyau in dai damina ta zo, da gaɗa da irin kwalliyar da suke, har kayan Fulani ta saka musu. Ya ba su sha'awa. Baran yanayin garin nasu Zara sosai suka ce in dai za su koma za su je. Pics suka ɗauka da kayan Fulani, wanda tana wannan tana a bata, wannan tana ita za a bawa. Bintu ce ta raba gardama da ta ɗauko nata ta bawa Hanan, ita kuma Zara ta bawa Nadi nata. Biyu ne da Zara, to sai ta bata na zamani wanda ake ɗinkawa, ita kuma ta ɗauki na saƙi. Muhammad yana son kayan idan ta saka, shi yasa bata bata shi ba. Odar na abinci suka yi, waya Bintu ta yi, Hayat Hotel aka yo musu lokacin da suke shirin tafiya. Lokacin suka ji kamar sanarwa irin ta sarkin garin. Hanadi ce ta ce, kamar amu ne ko? Ni ma abin da na ji kenan, in ji Bintu. Ba su rufe baki ba, jakadiya ta shigo. Su gyara ga sarki zai shigo. Nan da nan Zara ta yi saurin janyo lafayarta, ta naɗa, da sallama ya shigo, shi kaɗai, fadawansa suna bakin ƙofa. Kan kujera ya zauna, duk gaisuwa suka je suka miƙa, amsawa ya Hanan da Hanadi da Bintu kamar kaka yake a gunsu, shi yasa suka fara ɗan hira da shi, ana wasa har da dariya. Zara shiru ta duk da tana jin Larabci sosai, to bata sa musu baki ba, to bata saba da shi ba. Zara ya kira ta, matso mana kin ja baya, kanta ƙasa ta matsa, tambayoyi yake mata tana ba shi amsa a hankali. Sosai yarinyar ya ganta mai hankali, ga ta so cute. To Zara, yaushe zaki haifo mana yara? Dariya ta ce, na kusa. Nye, kenan za a ban ko ba za ki ban ba? Kallonsa ta ce, da gaske kana so idan na baka? Eh mana, in dai kin ban ina so, banda sanyin idaniya ko ɗaya. Maimakon maganar sai ta saka kuka ta ce, Allah sarki, Allah zan baka in dai kana so, mai kyau ma zai baka. Bintu ke ma idan kika haihu za ki bashi ko? Kai ta kaɗa mata, kafin me ta aure ya nemi ta hira tana dariya. Mai kyau ne ya dawo da shi aka rinƙa hira, kuma ya ce shi ma ya alƙawarin zai bashi in Allah ya yarda. Murna ya yi kamar an raba shi, kamar an bashi ɗan ma. Yana son yara, ko ɓatan wata matarsa bata taɓa yi ba. Kyauta ta kuɗi ya musu, sannan ya ce su je Golden Dragon Mall, Al Ghurair, Dubai Mall, City Centre Mall, su ɗibi duk abin da suke so na baby da nasu. Sannan ya ƙara da cewa shi ma Mahmud ya je ya ɗibi kayan abinci da abubuwan sha a Almadina Supermarket, Max Mart Supermarket. Godiya suka rinƙa yi, abinda ko a dangi Sultan bai taɓa yi ba, ya je gidan wani har ya yi kyauta irin haka. Dole su yi murna. Ita kanta Ummi waya Mahmud ya mata, ta shigo har da ita a godiya. Kan Zara ya shafa ya ce, ‘'yata yi zaman ki kada ki ji wa baby ciwo. Ganin tana ƙoƙarin tashi, zama ta yi, bye bye ya yi musu. Ya tafi yana mai jin farin ciki. Bai taɓa roƙon a bashi ɗa ba, amma sai gashi bai san me ya yi attracting nasa ya saka ya ce a bashi ba. Gaskiya Mahmud ya yi sa'ar mata, kenan matan Hausawa mata ne na gari.
Da kyau da haƙuri da biyayya. Lallai da yana da ɗa, lallai Najeriya zai zo ya sami mata. Gashi an ba shi kyautan baby tun yana ciki, har ana tambayar wata ita ma ta bayar, duk da shi ne ɗa na fari gurinsu, ba su haihun ba ma. Mahmud ya murna da kyautan da ya musu. Safiya na yi suka shirya har su Hanan aka tafi malls. Kaya na gani na faɗa na baby, gadaje sosai masu kyau da kayan wasa, da kayan maza da na mata, unisex haka suka ɗiba. Ba su yi hauka ba, amma sai da Sultan ya yi musu waya akan su ƙara abubuwan, sun yi wa bebinsa kaɗan. Haka suka ƙara ɗiba. Daga nan sai supermarket, nan ma haka suka ɗiba. Zara dai hawaye take sharewa. Bileja ga ta matsayin mai girma cikin ƙasa mai kyau da albarka, kasuwanci irin na Dubai, dole ta yi murna. Ta kuma gode wa Allah, ta yi wa 'yan baya fatan samun miji wanda ya fi nata. Mota uku aka cika da kaya, sai ƙasar Wazir Ahmad Mahmud. Part na Ummi suka yi, a nan suka zube kayan, ita bata tsaya komai ba ko ganin bedroom, ita bata tsaya komai ba ko gani, bedroom ta yi sai bacci. Ummi ta yi murna da kaya, sosai suka yi kyau, mai kyau ma part nasa yi, sai bacci dan ya gaji, har ya kwanta ya ji shi wani iri, ba shiri ya dawo, bai yi wa kowa magana ba, ya yi dai ɗakin Zara. A kan katifa take a ƙasa, ta fi jin daɗin kwanciyar, ko a part nasu, katifa aka saka mata a ƙasa, ba ta son kwanciyar kan gado. Janyo ta jikin shi a haka ya yi baccinsa. Bintu kallon Ummi ta yi, "Wallahi yanzu Aki baya jin kunya, kin ga ba inda ya shige." Dariya dariya suka yi, "To ke ina ruwanki, ke ma na ga da Ajaz ya zo ƙyale mu kika yi." Ba su suka tashi ba sai wajen 1 na dare. Kun san Dubai da rana kamar me, shi yasa hada-hadar kasuwancin su da night suke yi. Ganin ta yi a part na Ummi, "Off, ashe nan muka kwanta." Eh, ya ce shi ma ya farka lokacin da ya ji motsinta. Ƙarasa baccinsu suka yi har safiya sannan suka koma part ɗinsu. Ƙofar toilet aka buɗe, Zara ce ta fito daga wanka, kanta towel ne, ta baɗe kanta da shi. Ga wani a jikinta iyakacinsa rabin cinyarta, ga cikinta ya yi ƙasa. A hankali take takawa saboda yau tun safe take jin ta wani iri, kuma shirme ya sa ta kasa faɗa wa kowa. Riƙo ta yayi, "Sannu Habibti, kin ji? Sannu, Allah ya sauke ki lafiya." Amin, ta ce, "Ina yake miki ciwo yanzu?" Ƙugunta ta nuna masa. "Sannu." Mai ya ɗauko yake shafa mata. Jin saukar numfashi ya saka shi duba fuskanta. Baccinta take hankali kwance, gyara mata kwanciyar yayi a jikin shi, ya janyo blanket ya rufe su da shi. 3:30 a.m. A daidai wannan lokacin ne Zara ta farka saboda wani azababben ciwon baya da ya kama ta. Tashi ma kasawa ta yi. Hawaye take fitarwa mai zafi, ga kwankwasonta ya riƙe, abin tausayi. Juyawa ta yi, mai kyau bacci yake hankali kwance, ita kuma ga ta sai ciwo ke damunta. Baccinsa yake, mafarki ya yi ga Zara na labour, tana ta kuka kuma. A firgice ya tashi da salati a bakinsa. Ganin ta ya durƙushe ta riƙe baya tana nishi. "Habibti, ya kike? Labour kike yi? Inna lillahi." Kayansa ya saka da sauri, cas ya ɗauke ta, ko mayafi babu. Key ya ɗauka sai parking area. Bai saurari su Ummi ba, haka ya shiga ya ja sai Belhul Mustashfa. A nan suka amshe ta da sauri, shi hawaye ya ji suna zuba, ganin yadda Zaransa ke ciwo. Sai Safa da Marwa yake, ba fi 30 minutes ba wata doctor ta fito, Baturiya ce, tana daga cikin doctors ɗin asibitin tare da wasu nurse guda biyu, bakin shi ɗauke da dariya. "Hey sir." Juyowa ya hannu ta bashi tare da cewa, "Congrats, matarka ta haihu." Ragowar nurses ɗin rungume shi suka yi suna masa barka. "Wow, matarka ba ta da raki, ko injury ba mu mata ba. Muka ga za ta haihu ma. Kai, your wife is so simple." Ido ya buɗe ya ce, "What? Ta haihu? Yanzu fa ta shiga. Really? Har an kai ta restroom za ka iya shiga." Tunani yake ya ce, "Wai ikon Allah, Zara Allah ya ba ta haihuwa da sauƙi. Daga kawowa sai haihuwa." Kasa gaskatawa yayi saboda yanda ya ga ko da an yi wa wasu allura na cire ciwon haihuwa dole dai sai sun yi, amma Zara ita da take yarinya wadda a tunaninsa CS za su yi mata, amma saboda jikinta CS za su yi mata saboda jikinta, amma ita ta haihu da kanta. Da sanyin jiki ya shiga, baccinta take yi an gyara ta, gashinta da ya bazu fuskanta, baccinta take an gyara ta, ga gashinta da ya bazu fuskanta ta yi fayau, daga gani dai ta sha wahala amma ba mai yawa ba. Kallon ta ya sannan ya juya. "Oh my God, twins!" Murje idanuwansa ya yi, abin da ya gani da fari su ne. Da sauri ya ƙarasa, hannu ya ɗaga yana kuka da addu'a. Allah ya ba shi kyauta wadda ba kowa yake wa ita ba. Bismillah ya ɗauke su, Idan ya kalli wannan sai ya kalli waccan. Dokta ce ta shiga, ita ma wajen babies ta yi, yara tubarkalla manya da su. Nuna masa na hannunta ta ce, "Wannan namiji ne, wancan mace." Ta nuna wadda take kan gadon. Macen ya ɗauka, sosai ita da Zara ta yi kama. Namijin dai shi ne, amma macen Zara ce. Sai da ya gama kallon su, ya yi musu addu'a kafin ya ajiye su. Saboda kowa zuwa yake kallon su da mamakin sauran haihuwarta, ga su yaran manya. Gefen gadon da take ya zauna, kanta yake shafawa, cikinta ya kalla, sosai ya yi mamaki. Duk da ba a mamaki da hukuncin Ubangiji, bai taɓa kawowa za ta haifi 'yan biyu ba, tunda ko wajen scanning ɗaya ake ce musu, kuma mace. Lallai ikon Allah ya fi gaban wasa, kuma bata yi laulayi ko ciwuka ba, da idan ciki ya shiga 9 months bata yi ba, da alama ba alama ta 'yan biyu. Aka kusan duk doctors ɗin suka shigo, kowa sai ya sha selfie tare da su. Ya manta gaba ɗaya bai faɗa wa Ummi ba, wayar landline ɗin ta ɗakin ya yi amfani da shi, ya kira cikin gidansu. Suna ɗaki suka ji ringtone, wata baiwa ce ta ɗauko muryar. Ta ɗauka, muryar Amir Muhammad ta ji, rusunawa ta amsa ta ce, "Yallaɓai." Kin ga ba wa Ummi waya, tana ɗaki. "Ok, ki taso min Bintu na kira. Na kira bata ɗaga ba." Amrak, haka ta fita, ƙofar ɗakin ta yi knocking, wata ce ta buɗe, saƙon ta gaya mata. Da sauri ta zuro daga kan gado. "Ake lafiya? Ukti Zara ce?" Murmushi ya ce, "Ta haihu ma, na manta sai yanzu na tuno ki, muna Belhul Mustashfa." Ihu ta saka, "Da gaske? Shi yasa ne mafarkinta tana labour? Ashe da gaske take. Ashe na gaske ne take yi. Kai an kai Electric Farhan." Kayanta ta janyo ta saka har za ta fita, ko me ta tuna oho, toilet ta shiga ta yi brush. Ta yi kafin ta je part na Ummi. Knocking ta yi, nan ma wata ce ta buɗe, gaishe ta tana sunkuyar da kai ƙasa. Shigewa ta yi, shiga ta yi, "Ummi, Abi, Zara ta haihu." Daga ɗaki suka jiyo ta, duk da sun tashi, a lokacin nafila suke kafin asubahi ta cika a yi kira. Fitowa suka yi, "Ummi, kin yi ya ban gane ba, murta aki ta sauka. Yanzu ya min waya." Nan da nan suka shirya suna murna duk da ba su san abin da aka haifa ba. Lokacin da suka je ta farka har sun ba ta abin sha. Black Ramada da milkshake tana sha, sai hanta zalla a gashe, ita ko ta kan yaran ba ta yi ba sai ta cikinta. Aka su Ummi suka zo suka same ta. Kabbara kake ji lokacin da suka yi arba ta kyautar Allah. Kai masha Allah, addu'a kowa yake musu. Macen tana da kyau, a haka ma kowa ya gane kamar ta da mamanta. Dabino da Zamzam Ummi ta ba su. Ai kuwa sai suka kama tanɗa baki, ita dai abincinta take ci, shi daga baya, sai daga baya sannan suka yi wajenta, sannan suke jiro mata da barka da suka yi mata da Allah ya raba ta da yaran lafiya. Safiya na yi suka tarkata sai gida, a part na Ummi suka zauna. Waya aka yi wa su Inna da Yaya Awal. Malam baki har kunne a lokacin da aka faɗa. Inna har ta fara shiri ita ce za ta yi wa ‘yarta wanka. A ranar Mahmud ya sa aka bugo wa biza ta mutum 10 a can sakarata da wanda zai zo kafin kuma a zo suna. Sultan lokacin da aka faɗa masa ba ƙaramar murna ya ba, sosai yake ɗaukin zuwa ya ga me aka samu. Mai kyau ya kasa ya tsare, yaran suna wajensa. Bintu da su Hanadi da ƙyar aka ba su yaran. Zuciyarsa sai barazana take masa. Gashi sun yi alƙawari. Allah ya sa a bar masa macen, kada ya ɗauka. Yarinyar komai nata na Zara ne. Wani ƙaunar bebin ne yake ji a cikin zuciyarsa. Ummi da kanta ta yi wa Zara wanka, ta gyara mata jikinta da abin da za ta shayar da yaran. Lokacin da suka zo wajen bawa yara abincinsu, kuka Zara take, ita ba za a ganta ba. Da lallashi mai kyau ya ciyo kanta, ta yadda za ta bayar. Yarinyar aka fara miƙa mata. Wayyo zafi, ji tai kamar ana zuƙar jininta. Ga bebin da ƙarfi take sha, haka ta daure ta cije, ta ba su duka yaran. Namijin bai sha da yawa ba, amma daga gani Zara za ta yi rigima, don ita sai da aka cire mata, sannan ta cika. Sannu yake mata ganin kukan ya ƙi tsayawa. Ummi ta san zafin abin, shi yasa ita ma ta yi ta bata baki. Sultan shi da matarsa sai dare suka zo, ba ƙaramin firgici mai kyau ya shiga ba. Shi fa gaskiya yana son yaransa barin mamacin. Gyara wajen aka yi, sannan suka shigo. Gaisuwa kowa ya miƙa, matar shi ita murna take yi. Ta yi ɗa, Zara kin sauka lafiya? Lafiya lau Abi, alhamdulillah. Jiki ya yi sauƙi, tubarkalla an samu ‘yan biyu. To wacce za a ban ciki? Dariya ta ce, mace ne da namiji, duk wanda kake so ciki ka ɗauka. Mahmud dai sai hararan Zara yake amma bata gani ba. Ummi ma dai tana son ‘yar budurwar, amma idan suka bayar ba inda za a wahalar da su ba ne.
Karɓa ya bayan ya musu addu'a, ya ba wa Mahmud yarinyar, ya ce ni na ɗauki yaron, yayi ‘yata ko wasa ake min. A'a Abi, yayi, Allah ya taya ka riƙo. Ummi matar Sultan godiya har da sunkuyawa. Kama hannunta Zara ta yi, ba komai fa, ko ɗaya Allah ya bamu bashi za mu yi. Bare twins, gashi nan na ba ku halak malak, na bar muku ki shayar da shi. Godiya sosai har da kuka, haka suka miƙe tare da yaran. Tana waige ko za a ce ta da shi har ta ƙule. Ajiyar zuciya Mahmud ya sauke, thank God, wallahi na zata macen zai ɗauka. Dariya kowa ya yi saboda sun lura da shi lokacin da aka ce ya ɗauki ɗaya. Macen ta ji sunan Zara ba don komai ba sai don sunan ƙanwarsa ce kuma kakarsa ga ta matarsa. Namijin sunan Mahmud aka saka masa, komai sai son barka. Rayuwa ta yi wa kowa daɗi. Zara na samun kulawa wajen Ummi da mijinta sosai, dangin karamci da ita ta yi na ba. Ummi na samun kulawa wajen Ummi da mijinta sosai, dangin abbansa kowa ya zo ya ganta, ya mata albarka da godiya bisa karamcin da ita ta yi na bawa sarkinsu ɗan uwansu ɗaya ɗaya. Matar Sultan a ranar aka yi mata abubuwa, ta yi wanka ta sha na sha. Allah cikin ikonsa ya kawo mata ruwan nono mai kyau ta fara shayar da bebinsu. Inna da matan malam amarya ce babu, sai yayunta da ya Awwal duka haka suka zo. Kowa ya murna ganin Zara na cikin ƙoshin lafiya, ga yadda kowa yake gwada mata ƙauna. Inna ta gidan mai gari ita ce ta karɓi yi mata wanka. Kullum aka je sai an yi faɗa, ta rinƙa cewa inna mugunta take mata, ta rinƙa sa mata tawul da zafi, kuma ta rinƙa cewa daga nan. Mai kyau kam cewa yake inna gaskiya ki daina, na ga alama so kike ki ƙona min mata, saboda ta fi so na a kanki yanzu. Wata ran sai ya lallaɓa ta take yadda a yi wanka. Inna kam sai dai ta ce yarinya gata nake miki, idan ba haka ba duk ƙaunar da yake miki in dai ya ji ki ba daidai ba sai ya canja. Dariya ake musu. Tuwo yau inna da kanta ta tuƙa, ta ce lallai sai shi za ta ci. Wallahi inna ban ci ko a gida ban ci, bare a gidan mijina mai kyau, ku dai ku ci, ai kam sai kin ci, shi zai sa ki yi ƙwari. Lallai, to ina sauran da basu ci ba fa, kenan ba su da ƙwari? Ban ce ba, amma gyara ki nake yi, wataran sai kin so dama, wataran sai kin so dama ina kusa. Haba, ai ba zan so ba, takura min kike. Ni dai Zara ki daina yi wa uwata haka, ki yi wa mijinki mana. Sai inna ban yadda ba ni ma. Ha Ummi inna ta fiye takura, shi kuma mai kyau ba ruwansa, haka suke a yi wasa da dariya. An zaga da su inna gurare da dama sun kashe kwarkwatar idanuwansu. Iya da goggo har selfie suka saka aka yi musu a Golden Dragon. Kai Dubai dai kowa ya san ta haɗu. Burin ɗan Kano Dubai. To ga inna da su iya dai sun je an bar su Anti Sadi a Jegal ita da za. Kowa dai ya san burin ɗan Kano Dubai. To ga inna da su iya sun je. Yau sauran kwana 2 suna, kuma a yau dangin su za su zo na Gaya da na Yola, dangin mamanta. Dangin Malam na Gombe, Sultan shi ya bada kujera 100 a bisa murna da kyautar da aka yi masa. Wai kowa rababin zuwa yake. Taro ya yi taro, in ba ka yi banguni, wani na yi wani kaya sai amala. Taro ya yi taro, idan ba ka yi banguni, wani kaya sai amala. Idan ka raina taro ba naka bane, kamar ba za a mutu ba. Gaskiya an yi taro wanda ya bada ma'ana. Abinci abin sha odarsa aka yi daga Hayat Hotel da sammako, sai 'yan Ethiopia da suka yi nasu girkin. Hausawa na can su ma kwangila aka basu na abincin 'yan Naija. Allah ya ba wa matar shi, Allah ya ba an kashe dukiya. Komai na bajinta aka yi da isa, da girma da sarauta, duk mutum guda sai da aka ba shi riga doguwa da mayafi da takalmi. An yi komai lafiya an gama lafiya, an ci an sha an yi hani'an. Zara ta samu kaya, Azad kansa set ya kamata na akwatin.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.